Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Niger, Burkina, Mali sun yarjejeniya da Rasha dan a yi énergie nucléaire. To mun san da cewa énergie nucléaire abu ne wanda zai ɗauki a kaɗan shekara 10 da a gina centre nucléaire ya ba ƙasashen mu wutar lantarki. Amma abu wanda yanzu daga Niger kuma tana yin tare da ƙasashen AES, wanda muke so mu ne da kanmu muke so mu yi abun mu. Amma yanzu abin da AES suke yi wannan kuma da jagorancin ƙasar mu ta Niger, ƙoƙarin mu samu isassun wutar lantarki ba tare da mun jira ba shekara 10 zuwa shekara 15 kinan wanda za mu yi atomic, muna da wata solution daban. Wannan solution, idan mun koma baya watanni da suka wuce, za ku tuna da cewa daga ministan namu na energy sun hiddo projet, aiki da za a yi don a samu wutar lantarki da gawayi. Gawayi ma'adani ne wanda muke tono shi a cikin Niger. Projet na Centre Charbonnier, wurin hiddo wuta lantarki da charbon kenan a Tawa a Salkamada. To don tabbatar gaskiya abun, Niger ta aika tawaga tare da jagorancin ministan mu ta energy, suka tai Burkina Faso, suka zamna da shugaban ƙasa, suka zamna da ministorin energy. Haka suka sabka Mali, suka zamna da shugaban ƙasa General Assimi Goita, kuma daga baya suka zamna da ministan na energy na Mali. Wani abun yake tabbatar mana da cewa projet na Salkamadam nan na samun wutar lantarki daga gawayi namu na Niger tabbaci ne, abu ne wanda Niger ta kama shi da gaske tana tafiya. Tunda ba zai taɓa yiwa ba fa wai ƙasarmu ta tada tawaga, tawaga ma har da jagorancin minister, kuma ta yi da al'amarin shugaban ƙasa, su ta yi Burkina, su ta yi Mali don su kai musu projet na yaudara. Samun solution ga matsaltsalu da muke da na Niger ga suna ana yi, amma dole mu yarda da cewa fa wayannan matsalan na lantarki ko kuma na internet ko kuma na ruwa ko kuma na tsaro ko kuma na ginin ƙasa, musamman ma na shari'a, ba matsaloli ba ne wanda za a ƙare da su a cikin shekara 1 ko 2 ko 3. Sabon tsari ne ake gina ƙasa ne ake. Anan dai mun gani wannan projet na Salkamadam, muna fatan idan ya yi kuma an tado shi. Suka ce daga bakin ita kanta minister tamu ta energy, suka ce projet ne wanda zai ba ƙasashen nan namu isassun ingantattun wuta, kuma ba zai tsaya kawai a AES ba. Burkina, Mali da Niger, projet ne wanda suna so su yi shi a duka Sahel kenan, kuma wutar lantarki za a samu kusan 5200 megawatt. Wanda suka san wutar lantarki 'yan Nijar, ku za ku ƙara yi mana bayani na cewa yanzu mu samu 5800 megawatt kuma cikin yarjejeniya ko kuma cikin kamfani wanda namu ne na ƙasa, mun sa hannu tare da kamfani ina ganin India wanda su ne za su kama ai projet. Minista ta energy ta ce duka ƙasar Niger dai a shirye take tare da partenaire wanda da su ne za a yi aikin, ko kuma partenaire technique wanda za su kawo ma'aikata a kama yi, da partenaire financier wanda za su sa hannun jari a zo a yi wani abun, a shirye yake. Shi yasa ta tashi da umarnin shugaban ƙasa suka tafi Burkina, suka tafi Mali. Wani abu ne da ya kamata mu jinjina ma ƙasanmu, da fatan canjin nan zan mu ci gaba da ganin shi a Niger, kuma aiki na gaske kamar yadda muka ga ana noma sosai, ana grand irrigation, tsaro ana yin shi sosai, ba dan wai ana yin shi a takarda ba, ana sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su don kare ƙasa. To da fatan kuma komi da komi ma za a yi shi da gaske, ba kawai a bisa takarda ba. 'Yan ƙasa ba wani abu suke fata ba illa su gani cewa ƙasarsu da gaske ta kama tana gyara, don mu ma mu warware mu hita daga talauci da yunwa da jahilci da wahalan ci baya da ƙasarmu take ciki. Mu kama musu wa'annan hukumar namu. Kullum nake cewa dun ɓacewansu, wa'annan sojawan insha Allah su ne za su hidda mu daga abin da muke ciki. Kenan mu kama musu, mu yi ta kai musu kukanmu, mu dame su. Duk in mu ga wurin gyara mu hito mu faɗi, haƙƙinmu ne na 'yan ƙasa. Mu sa hanya mai kyau wanda zan mu kawo kukanmu, mu kirayi shugabanninmu da a gyara ƙasa, tunda in ta gyaru da su da mu, mu duka ne zata ma daɗi. Alfahari ne namu na mu duka. Allah ya sa mu gani farawan ɗora première pierre da kuma farawan aiki na wannan projen, kamar yadda muka ga wasu labaru amma ba su tabbata ba na cewa kayayyakin aikin raffinerie da za a yi shi a Dosso su ma fara isawa. To Allah sa haka gaskiya ne, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.